Amina, Amina ‘yar auta, Amina, tauraruwar mata.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف، ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم، وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر، نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين، فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك، وإن كانت واحدة فلها النصف.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث، فإن كان له إخوة فلأمه السدس، من بعد وصية.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sabon Muhammad Abubakar Batayya. So ina mai farin ciki ga wannan ɗaurin aure na Bello. Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya tabbatar da alheri. Allah kuma ya haɗa kansu da uwar gida da amarya. Allah Ubangiji duk wani abubuwa na ƙi, ya Allah Ubangiji kada Allah ya kawo shi, Allah ya haɗa kansu, Allah ya haɗa kansu, Allah ya yi albarka, Allah ya yi albarka. Alhamdulillah.
Bayan kammala wannan aure da aka yi, fitowa ke da wuya, mun samu zantawa da mutane daban-daban inda suka bayyana farin cikinsu da jin daɗinsu da wannan gagarumin biki da aka yi na Bello Ambassador da Aminatu. Wannan biki alhamdulillahi alhamdulillahi an yi abubuwa daban-daban a cikinsa sakamakon abu ne na alkhairi da ya gudana. Kuna iya kallon yadda mutane daban-daban suke tofa albarkacin bakinsu a wannan ɗaurin aure bayan tattaunawa da muka yi da su a wannan guri. Su ma 'yan uwa da abokan arziki na gidan su Alhaji Bello Ambassador da 'yan uwa da matar ƙanne da yayye da mahaifiya sun bayyana farin cikinsu da irin wannan biki da ya zo, kuma sun ce Allah ya saka da alkhairi. Mahaifiya ta yawa Bello wato addu'a ta musamman, kuma an yi taro an yi gagarumin addu'a ta musamman a wannan gida. Don haka alhamdulillahi wannan taro za mu ce ya yi albarka, an samu addu'ar iyaye.
Alaikum, sunana Nafisa, ni ce uwar gidan Alhaji Bello. Ni aka yi wa amarya. Ina fatan Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya mai albarka, shi kuma Allah ya hore masa, Allah ya ba shi ikon riƙe mu tsakaninsa da Allah. To na gode, sai an jima.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce Hajiya Gamba Abdullahi. Wannan aure da aka, Ubangiji Allah ba da zaman lafiya. Ita ku uwar gida Allah ba ta haƙuri, Allah haɗa kansu tare da amaryarta. Alhamdulillah.
Hauwa, ni ce ya a gun Bello, ni ce babbar yarsu. Ina fatan wannan aure Allah ya sanya alkhairi. Allah ya haɗa kan uwar gida da amarya su zauna lafiya. Allah ya ba su haƙuri, shi kuma Allah ya ba shi iko yi musu adalci. Allah ya raya zuri'arsa, zuri'ar mu gabaki ɗaya Allah ya mata albarka. Allah ya sanya alkhairi.
Allah ya albarkace shi, Allah ya kauda fitina daga cikin shi, Allah ya ba shi ikon yi musu adalci. Allah ka albarkaci zuriyar mu gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sunana Juwairiya Balarabe, matar Abbas.
Assalamu alaikum. Sunana Fatima Inuwa sunana. Ina wa Bello fatan alheri, ina farin ciki a wannan rana da Allah ya nuna min wannan aure nasu na biyu. Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki. Allah sa masa, Allah ba shi abin da zai riƙe su. Allah ba shi ikon adalci. Allah albarkaci zuriyarsa. Allah ba su zuriya ɗaya ba. Ubangiji Allah ya taimake shi, ya ba shi abin da zai riƙe su, ya ba su su ci. Ya haɗa kansu, ya haɗa zuriyarsu. Ni abin da zan ce godiya, na gode wa Allah. Farin ciki ranar farin ciki na duka ayyukan uwansa, alhamdulillah. Allah ba su zaman lafiya, Allah sa musu albarka, Allah albarkace su.
Ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun garzaya zuwa gidan su amarya, gidan su Aminatu, inda muka sami 'yan uwa da abokan arziki da ƙannen amarya da 'yan uwan uwa da kowa da kowa a wannan guri. Nan ma sun bayyana farin cikinsu da jin daɗinsu da wannan biki da ya gudana na Bello Ambassador da Aminatu. Alhamdulillahi, ga dai yadda hirar ta kasance da su, inda suka bayyana farin cikinsu da jin daɗi ga wannan ɗaurin aure da ya gudana.
Sunana Hauwa Kulin Majada.
Sun ce Allah ya ba da zaman lafiya.
Mai tuwo da gudan sa.
Amin summa amin.
Kanwa amarya ta bakwai. Yawwa. Kai, ba abin da zai zance sai dai Allah ya sanya alkhairi. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya zaunar da ita lafiya a gidan mijinta.
Salamu alaikum. Sunana Halimatu Sadiya, ni ce kanwa amarya ta biyar. Ina farin ciki Da wannan biki. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kaga barkar ɗaki.
Suna. Suna. Suna.
A ina jagora? Yawa, to za mu yi hoto.
Yawa.
Yawa. To kuma zo yawa. Barka ga wata.
Amina, Amina ‘yar auta, Amina, tauraruwar mata.
Amina, Amina ‘yar auta, Amina, tauraruwar mata.
Da fari da farko, Amina gunki na tako, da kiɗan jita, Amina daure leko, yau ga mai sanki, Amina ɗauke da sako, kullum fata na kice da ni in yi baiko, ki amince min Amina na yoro, zan sa kuka in ba kya so na ‘yan mata.
Amina, Amina ‘yar auta, Amina, tauraruwar mata.
Ga jakata da caja, kar ku manta.
Amina, Amina ‘yar auta, Amina, tauraruwar mata.
Amina, Amina ‘yar auta, Amina, tauraruwar mata.
Da fari da farko, Amina gunki na tako, da kiɗan jita, Amina daure leko, yau ga mai sanki, Amina ɗauke da sako, kullum fata na kice da ni in yi baiko, ki amince min Amina na yoroko, zan sa kuka in ba kya so na ‘yan mata.
Amina, Amina ‘yar auta, Amina, tauraruwar mata.
Mata sun kai dubu, Amina daban ce, tafiyar ta daban ce, kalar ta ma daban ce, salon ta daban ne, maganar ta ma daban ce. In na je hira, Amina ta iya zance, kin sace min zuciya a taƙaice. Ki so ni Amina, tauraruwar mata.
Amina, Amina ‘yar auta, Amina, tauraruwar mata.
Allah ya sa albarka a wannan aure. Allah ya ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya kawo zuri'a ɗayyiba, Allah ya kawo zuri'a mai albarka. Masu neman aure Allah ya ba su. Masu neman ƙari Allah ya ba su. Allah Ubangiji ya sa albarka. Allah ya sa albarka a wannan aure. Yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alfahari ranar da ɗan uwanmu, abokinmu, amininmu ya ƙara amarya Hajiya Amina, wanda Kuma na musu fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali. To gaskiya kamar yadda lamarin ke na zamantakewa aure, abubuwa ne da suka gaji abubuwa guda uku. Na farko haƙuri, na biyu kau da kai, na uku a je a gani, a je a ƙi ji a gani ya ƙi gani. Yawwa, wannan ya haɗa da yi na yi bar na bari. Saboda ita rayuwa aure ba abin da ake so a cikin.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Ni 'yan takaitacciyar nasiha aka buƙaci da na gabatar dangane da abin da ya shafi aure. To kuma a gurguje abubuwa 'yan kaɗan na ɗan yi tunanin in yi magana a kansu wanda suna da alaƙa da aure, kuma su ne abubuwan da ya kamata a matsayinmu na musulmai mu dinga kiyayewa muna lura da su wajen shi kansa neman auren da kuma zamantakewar auren yadda take kasancewa ta yi ƙarko a samu zuriya ɗayi ba irin wacce ake nema ake kuma alfahari da ita, wacce kuma manzo ya ce a yi auren domin a same ta, domin ya zamanto cewa ranar alkiyama ya yi alfahari da wannan al'ummar tasa. To abu na farko, akwai manufofi da ya kamata idan za mutum zai yi aure ya zamanto ya gina wannan neman auren a kansu. Manufa ta farko ita ce zamanto cewa mutum ya ƙudurce a zuciyarsa cewa shi fa auren nan wani abu ne, yanki ne daga cikin ibada, ɓangare ne na addini, kuma ya ƙudurce a zuciyarsa cewa ibada zai yi. Wannan shine abu na farko da mutum ya kamata ya ƙudurce lokacin da ya fara neman aure. Dangane da abubuwa na rayuwa, shi ma kuma miji ana so ya zamanto cewa mai kyautata wa matarsa a zamantakewa ta harka aure da abin da ya kamata. Akwai hadisi manzo Allah yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Maryam Ado Ibrahim, kuma aminiyar amarya. Muna mai farin ciki a cikin wannan taro da Allah Ubangiji ya kawo mu wannan lokaci, ya nuna mana wannan lokaci na bikin 'yar uwarmu, ƙawarmu, aminiyarmu, kuma wacce alhamdulillahi a iya rayuwar da muka yi da ita a makaranta mace ce wacce ta iya zama da kowa ta kuma iya ma'amala.
Amina.
Salamu alaikum. Da farko dai suna na Haruna Ahmad. Muna murna da halittar ɗaurin auren Bellolo da Hajiya Amina. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki ba ta ƙin shara ba. Allah kuma ya bai 'yan baya damar ƙara kamar irin sa ambasada da mai gida Rosi wanda ya daɗe a tsaye. Amma da ya kamata ta ɗan motsa saboda akwai abubuwa da yawa a ƙasa. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki ba ta ƙin
Assalamu alaikum. Ni sunana Nazifi Muhammad.
To me za ka bayar ga wannan biki da aka yi a yau ɗin nan?
Gaskiya ne. Alhamdulillah, da farko dai za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar mana da wannan rana mai albarka, kuma ranar da za mu yi alfahari da ita har illa masha Allah. Wannan rana ita ce wacce Bello Ambassador ya auri Amina. Muna fatan Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa albarka a wannan aure, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, Allah kuma ya Ubangiji ya sa musu albarka, ya kawo zuriya ɗayi ba. Muna yi musu fatan alkhairi, duk wata fitina Allah ya kaɗar, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Suna.
To, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Awwal.
Me za ka bayar ga wannan biki da aka yi?
To, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah, Allah ya sa albarka. Allah ya sanya alkhairi a wannan aure da aka yi na Muhammad Bello da amaryarsa Amina. Ubangiji Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya sa albarka. Ubangiji Allah haɗa kansu. Allah ya sa albarka. Jama'a, assalamu alaikum.
To, suna.
To, assalamu alaikum.
Da farko dai sunana Muhammad Bello. Wato ina son mika godiya ta musamman ga 'yan uwa da abokan arziki wanda suka samu halarta wannan biki nawa. To alhamdulillah, ba abin da zan ce sai dai ne musu godiya. Ubangiji Allah ya bar zumunci, Ubangiji Allah ya kawo na 'yan baya wanda suke da niyyar yi, wanda kuma ba su ba, Ubangiji Allah ya kawo lokacinsu. To kusan dai duk jawabin da zan yi dai godiya ce, saboda ba abin da zan ce gaskiya. An mun karamci, an tsaya akan al'amura na, an yi zumunci dai gaskiya sosai wallahi. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Na gode sosai, na gode. Assalamu alaikum.